2007 in ban manta ba, akwai wata trailer, malam, trailer, babban mota, ta zo tana gudu cikin ƙasar Spain, sai ta ƙwace ma direban, sai ta bugi wata tsohuwar katanga. Da ta bugi tsohuwar katanga ba tare da sani ba, sai aka samu wannan katangar ashe ba katanga ba ce kawai, littattafai ne ke cikinta. Musulmi lokacin da yaƙi suka ga ya ci su a Garnata, sai suka yi ƙoƙari sauran littattafan da suka samu iko suka yi katanga suka ɓoye su, watakila al'ummar da za ta zo gaba za ta amfana da su. Livir livir littafi da aka samu kusan livir 86,000 ke cikin wannan katanga. Gidan shugaban ƙasar musulmi na wannan lokaci ana kiran shi Kasrul Hamra. A yanzu haka gidan shugaban ƙasar musulmi na wannan lokacin yana nan. Garuruwan musulmi suna nan. Masallaci na Imamul Qurtubi, kuna cewa Qurtubi, Qurtubi, yo Qurtubi wani gari ne a cikin ƙasar Spain, ana kiran shi Qurtuba. Yanzu kuma sun ƙwace, sun yi coci a cikin masallacin. Babban coci sun kai, masallaci ne wanda a yanzu nan samun masallaci mai girmansa a duniya akwai wuya. Tsari ne suka yi. Gidan shugaban ƙasar abin da ke cikinsa la ghaliba illallah, la ghaliba illallah. Yanzu haka akwai shi. Kun san abin ban mamaki? Karo, malam, tile shi ake ce ma taro, tiles, karo da ke cikin gidan shugaban ƙasa na musulmi na wannan lokaci, a yanzu ko cikin White House babu irin shi. Abinda musulmi suka yi asara kenan, wanda kuma masallacin Imamul Qurtubi yana nan a yanzu, sun yi coci a cikin, yanzu rawa ake yi da kiɗa, sai ɓangaren da ake zuwa ana kallon yawon buɗe ido. To wata kissa mai ban mamaki, lokacin da shugaban ƙasar Libya Gaddafi ya karɓi mulkin ƙasar Libya, to akwai aiki guda uku da ya yi. Aiki na farko shine ya ba su a lokacin da suka yi juyin juhali a ƙasar Libya, akwai sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Libya, akwai sojojin Ingila, akwai sojojin Amerika. Ya ce ya ba su awa 48 zuwa awa 72 su bar ƙasar Libya gaba ɗaya. Aiki na biyu, akwai babbar kasuwa ta Yahudawa a babban birnin ƙasar Libya, Trablus, Tripoli. Ya ce su ma ya ba su awa 48 zuwa awa 72, bai son ya ga wani bai a ƙasar Libya. Aiki na uku, babbar coci da ƙasar Italiya ta gina, ita ta yi ma Libya mulkin mallaka. Babbar coci da suka gina, an gane ko, ya ce a ruguza mai wannan cocin a yi masa masallacin Juma'a. Masallacin yana nan, kuma da yake na yi karatu a ƙasar Libya, ni har sallah na yi a cikin masallacin, ana kiran shi masallacin Maidanul Jazairi. To lokacin da Gaddafi ya ce a ruguza wannan coci a yi masallaci, sai Italiya ta kai shi ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya. Suka ce idan ƙasar tashi ce, ginin ba nashi ba ne. Muna ji da kyau? Ka san abin da an ka cewa ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ko ba haka ba? Sai suka ce yanzu Gaddafi bai da izinin ya ƙwace wannan cocin. Sai Gaddafi ya ce to abu ne mai sauƙi. Musulmi suna da masallatai da suka gina a cikin daular Andalusiyya. Kun ce ƙasar taku ce, amma kuma musulmi suka gina. Ya ce ku ba mu waɗannan masallatai musulmi su yi sallah a cikinsu, ku zo zan ba ku wannan cocin. To yana da kyau ya ku ‘yan uwa mu sani cewa waɗannan turawan, sannan wannan laïcité kin wanda muke zancen dalilin faruwarta, kun ga ashe mu saurara da kyau, addinin da in ka ƙero wani abu yake cewa wannan ya saba makarantar coci a kashe ka, shi dalilin da ya sa turawan Faransa suka harzuka suka ce ba su yadda da wannan addinin ba. Muna ganewa? Shi yasa sun ka ce a kamo sarki, a kamo malamin coci, pastor kenan, a ɗebo hanjinsa a shaƙe sarki sai ya mutu. Wai ma'ana kenan azzalumin sarki da azzalumin malami bai dace a da su ba, a kashe su. To sai.